Dole a ganka ai haƙuri, waje ja mu ja gayya, Baba Kabiru kai katari, yau da mara Kabiru Gaya kai nisa fagen tafiya. Ya mu je mazan yaƙi, mazan yaƙi, zama ka wuce sukari. Duk ɗakin da babu rufi ba zai kyau da kalla ba, duk jauren da ba shanu ba zai zama jauro ba. Ki gudu sa gudu ga madugun nan uban tafiya, canji ba za mu yi ba, fitawa ka ƙara hawa, Sanata Kabiru Gaya, Sanata Kabiru Gaya.
Jama'a, salamu alaikum. A ci gaba da kawo muku fassarar ƙuduri na mai girma Sanata Dr. Kabiru Ibrahim Gaya ya kawo a zauren Majalisar Dattijai ta ƙasa. A yau ma Sanata Dr. Kabiru Ibrahim Gaya ya ƙara tashi ya yi magana a kan budget na 2017. So da gashi ku ji da bakinsa lokacin da ya tashi yake magana akan wannan.
For giving us this budget. For long, this is what we have been hoping, and we believe that the budget will have an improvement by 2017. Generally, the budget we used to receive is about 16, 18% capital project. This is over 30% capital project. Even with the recess of the issue of revenue on oil generation, behind that the barrel is now 39. Initially, when we were having 18% capital project, the oil price was about $105 per barrel. So definitely, Mr. President Buhari has done very well, and all the sectors have been concerned. The area where I felt more elated, more impressed, was where the President Buhari himself personally is apologizing to Nigerians. You see, that's how a leader, he feel, have the feelings of Nigerians. He said he's worried about hardship, he's worried about the situation. The businessman could not be able to import anything because the dollar, getting dollar is very difficult to get dollar. And the students who are supposed to get their remittance or school fees abroad are finding it difficult. And the unemployment in the country, I think the president has really showed, and even the queue in the fuel stations, I think the president has shown his concern, and I'm very happy with that. And from our own part, we in the Senate will do our oversight vigilantly, and then we'll do it effectively. We'll make sure that whatever we have in the budget is now being implemented.
A jawabinsa, Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya ce, da farko muna yi wa Allah godiya da ya sa aka gabatar mana da wannan budget da wuri. Muna fata cewa wannan budget ɗin zai kawo mana gagarumin ci gaba a wannan ƙasa tamu Najeriya mai tarin albarka a 2017. Da farko, budget ɗin nan ya ƙunshi kashi 16 da 17 sun shafi manyan ayyuka, duk da fama da ake da matsalar tattalin arziki a Najeriya. Saboda haka, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gaskiya ya yi aiki tukuru. Abu na biyu da ya bani sha'awa shine a inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya damu da halin 'yan Najeriya suke ciki saboda dala ta tashi, kasuwanci ya yi wuya, dalilin ba sa iya biyan kuɗin makaranta. Saboda haka a gaskiya mai girma shugaban ƙasa ya nuna dattako, saboda haka ya kamata a yaba masa. Haka kuma a ɓangarenmu na majalisa sanatoci za mu tabbatar cewa duk abin da ke cikin wannan budget a aiwatar da shi.
I'm happy that we are going to put 12 calendar months in this budget, whereby if the budget is being approved or signed by the president, maybe February or early March, then the calendar of the budget starts from that March. And I'm happy that today at the Senate, with the Senate President, Senator Bukola Saraki, we passed this supplementary budget and also extending the period of expenditure up to 31st March, which is very good. It means the amount of money which have been left for the 2015 budget can now be utilized up to March. I think so that Nigerians can benefit from the other projects, the money put for other projects can now be implemented. So I'm very happy that President Buhari has brought in an excellent budget, and I hope and I believe by 2017, when the revenue generation is higher and when the price of oil goes up, and when we other creative ways of generate revenue, I'm sure the budget ratio, capital by recurrent, will be better. So I really thank Mr. President Buhari, and will continue to support him To achieve this goal.
Za mu tabbatar da cewa an yi kalanda ta wata 12 akan wannan bajet ɗin, sannan kuma za mu tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun amfana da wannan bajet ɗin. Saboda haka ina matuƙar farin ciki da ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gano bajet na 2017 a kan lokaci. Sannan ina yi masa addu'a akan Allah ya taimake shi domin samun damar aiwatar da shi. Na gode jama'a, salamu alaikum.